Eh, yance muna ba mutane haƙuri akan asara da aka yi.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya mayar da dukkan abin da aka rasa.
Na'am.
Sannan mun san ba iya asara aka yi ba, wasu sun ci riba sun samu, to amma dai duka dai abin da aka samu dai shi ma Allah ya sa masa albarka.
Haka ne.
Da haka kuma wannan ba zai sa mu sare ba, saboda wannan hanya da muka ɗauka mu ce mu da muka ce mun ji mun gani za mu. Kuma a site akwai waɗanda suke jira dama wannan ranar ta zo ta same mu, rana ce ta damuwa a gurin mu, su kuma rana ce ta farin ciki a wurin su. Wanda mu ma Allah yana musanya mana wata rana mai farin ciki, su su bakin ciki in mun samu, wata rana kuma su su farin ciki, mu kuma in mun rasa za mu shiga cikin damuwa. Da wannan ba zai sa mu sare mu ce mun fita a harkar ba mun daina. Sai dai wani lokacin kan idan kiɗa ya canza sai rawa ta canza, akan ƙara nutsuwa ne a ƙara bincike akan harka idan tana idan samun wannan matsala din. Kamar yadda mutane suka gamsu suka yadda cewa bincike muke yi ba da ka muke yi ba. Sannan muna zuwa mu ce idan sun ji magana daga wurinmu to su bibiyi waɗanda suka yadda da su a wannan harkar su ƙara bincikawa. Sannan mukan gaya musu cewa su sa abin da in sun rasa ba zai saka su a cikin matsala ko damuwa ba. Kamar yadda wasu daga ciki ban sanya aka yi ba, dan ba mu taɓa gaya wa wani haka ba. Wasu sun je sun sai da gidansu, wasu wani ya sai da fili, wani ya ibi jaran kasuwarsa ya saka, wani ya karɓi kuɗin mutane bashi, wanda ba na jin akwai wani mentor da ya ɓoye sai ce ka je ka aro kuɗin mutane ka sa. Wannan ya daga cikin kuskuren da wasu sukan yi har su sa kansu a cikin fitintunu da rigingimu wadda Allah ne kaɗai san iyakacin inda zai tsaya.
Wayansu suna ganin wayansu da suke, in kana duba shashifuka na WhatsApp ko na Facebook ko na channel ɗin mu na Salinga TV, wayansu suna zargi ai da gangan aka. Ban san me zaka ce dangane da irin wannan comment ɗin nasu ba.
Alhamdulillah, mai rubutu ko mai magana shi ba, amma akwai wanda muna magana da su personal ta private, sun sanya muke akan alaƙar kuɗi tare da su. Kafin ka kawo irin wannan, in zaka zama mai ha'inci ko macuci, zaka bi da kuma mutane ne ka ha'ince su. Amma Allah ya sani mu a wannan harkar ko zubar da kuɗi kake yagawa, in dai sun shigo hannun mu a matsayin amana, to amana sai ta fita fiye da yadda ma take hannunka insha Allah. Da haka inda Allah ya tsinkayar da mu gaibin wannan abin zai faru da awa ɗaya, to duk yanda za mu yi saƙon ya isa gurin mutane cewa su fita daga cikin wannan harkar, za mu yi musu. Allah kuma ya sani, shine shaidan su sanda muka musu mun yi bincike na zahiri, kuma duk hujjar da muka zo da ita za mu tsinkayar da kai mu ce kai ma ka je.
Kai ma ka je ka binciko.
Mun ga a Twitter Alpha GPT an ba su golden tick, kuma duk wanda ya san mai golden tick ya nuna Twitter ta san mutum. Sannan kuma smart contract din da aka ɗora shi aka yi wannan project din, smart contract ne na sananniyar harka Binance kenan, BSC, wanda sai ka yi cikin approval sun ɗauki gas fee, sannan ka je cikin Binance wakila ka yi linkin da su BABT, wanda na manta full meaning ɗinsa, shi ma wannan wata hanya ce da yake nuna cewa abin kai yana da alaka da Binance. To akwai hujjoji na zahiri wanda za su ƙara ma ƙwarin gwiwa cewa lallai abin yana da inganci. To kawai abin da muka tunani shine wannan cin amana ne ya zo daga abokan kasuwanci, ba wai project ne ya crashing ba. Tsarin project yana da kyau, abokan kasuwanci ne suka ci amanar mutane. Wanda kuma har yau ba wanda zai san dalilin su na ha'intar mutane da suka yi. Wannan dalilin yasa mu ba za mu ce ba mu da laifi ba, tunda mu wasu muryoyin mu suka bi, ko da ba ƙasa na wani ya rijista ba, amma ya samu ƙwarin gwiwa ya sa kuɗin sa idan ya ji ɗan ya ce yi, ko dan ya ji ɗan yana ciki. Da haka to ba zan wanke kai na ce ban da laifi ba, amma zan ce mutane su yi haƙuri. Kuskure aka samu daga gare na matsayin na ɗan adam. Ina mai ba su haƙuri cewa mun kawo musu alkhairai, ba su sa kuɗi ba kuma sun samu kuɗi. An kawo airdrops, an kawo mining sun yi, wanda babu wanda zaka ji ya ce ma, misali wani ma kira ka ce ma to ga kati ma ka saka ko
Ai kafin in kira ka, akwai shirin da na yi da Rayana anan, na ce akwai wanda suka samu alkhairai da amma ba za su iya kira su ce mun samu alkhairai ba, sai dai aka samu aka san haka, to shi mutum zai fito yana bara. Tunda ni na riga na san akwai wanda na san sun kira ni sun gaya wallahi wani ya ce har mota ya saya, ya sai mun ma mahaifiyar shi kaza, ya yi kaza da abin nan da sauransu.
Kuma mu asarar da muke yi, misali irin wani abubuwan an daɗe ana yin su, zaka zuba kuɗin ka kai asara kai kaɗai, amma waɗannan saboda mun ga suna da alaka da wasu sanannun abubuwa wadda su shi yasa ma muka kawo su. Amma ni majority Alpha GPT ma referral tsina na zahiri ne, na san mutum ne ya san in je in sa shi. So da kafin ma ya nemi referral, an gama kwashe referral din ma duka a social media group group namu da sauransu. Na ta dan taka je gun mutum na tallata mai abin da mishi bayani ya yarda in sa shi a ciki. Majority ta kana samu referral tsina wanda na samu a cikin group group ba su da yawa. To amma haka ba zai sa in ce kuma ban damu da abin da ya samu mutane ba. Hakika mun shiga takaici, shi yasa ma har yau ma na kasa magana, saboda na rasa ma taya ma zaka approach mutane ma ka yi musu wasu maganganun ma.
To gashi yau kayi magana.
Eh, amma insha Allah ma ina tare da boys ina, insha Allah boys ina zai zo in yi cikakkun bayanai da wasu abubuwa da na san Allah ya yarda duk wanda yake tare da mu da kyakkyawar zuciya kuma yake mana fatan alkhairi zai san cewa ba mu da masaniya ko ta kusa ko ta nesa akan abin nan da ya faru. Kamar yadda wasu na ganin kamar ko da masaniyan mu ko sakacin mu ne ko wani abu. Duk wanda da muka kawo mukan ce je ka Twitter ka gani, idan link ne za a ce je ka karanta white paper, idan wani abu ne je ka karanta kaza. To in ka ce da mutum ma ya je binciken sa, idan ya tambayi Hashim Rayyan, in shi ya gama project din, to in ya tashi tambaya dan gai zai kira a waya ya ce mun ga project kaza, wani ya ce kaza ne mi haka. In ni aka fara tambaya, in zai tambaya na gaba Ubaidi zai kira. Haka idan Ubaidi ya fara kira, zai kira UI Muhammad Academy. Tsakankanin binciken na nasu. To kako duk wanda ke tsoron Allah kuma san Allah zai tsiye shi ya tambaye shi, ba zai yi magana ba face ya san yana da ilimi akan abin da
To dan gai, saboda yanayin lokaci za mu barka haka nan. Mun gode ƙwarai da gaske.
To ina muku fatan alkhairi, Allah Ya mayar wa da wanda suke asara abin da suke asara.
To, masha Allah. Amin. Amin, amin. To a gurguje ya shi Rayyan, ka ji bayanan da dan gayya, abu ne me zaka kara?
Eh, gaskiya ne abin da ya faɗa. A gaskiya ranmu ya ƙuna kuma ranmu ya ɓaci sosai sabili da wannan abubuwan da suka faru, musamman shi MTFE da shi Alpha GPT, wanda ina tsammanin cewa in dai kai researcher ne, Kamar iyayen gidanmu kenan masu bincike sosai, idan suka yi bincike akan wannan project MTFE da shi Alpha GPT, kamar yadda suke tare da wasu partnership na wasu manya-manyan abubuwa, so gaskiya za ka ba da yaƙini ka yadda da su, yau ka yadda da su, ba abin da yake 100% sai Allah.
Mai bincike ne.
So iya bincike an yi kuma al'umma wasu sun samu alkhairi sosai. A MTFE zan iya cewa gaskiya kashi 80 zuwa 90 cikin 100 na mutanen da suke MTFE sun samu riba sosai. So lokacin da MTFE ake abubuwa, kun ga yadda al'umma ake raba abinci, ake ɗinka ma yara uniform a makarantu, ake
Ƙwarai kuwa, mun ga hotunan kuma kowa ya gani.
Da daman mutane gaskiya sun samu alkhairi, kuma 'yan uwa da abokan arziki da community nasu su ma sun shaida da wannan alkhairin da aka samu a MTFE. So inda magana da yake fitowa, inda gasken ne in za su dawon, so a yi muna maraba da dawowansu. Idan kuma sun tafi ne, so Allah ya maida mana da alkhairi wanda ya fi wannan da muka yi asara, sabida ba kasuwancin da babu wannan hatsari a ciki.
Amin, amin.
Za ka iya siyo kaya daga kudancin Najeriya a kawo maka shi arewa, in ya zo ma lafiya kenan, bai hatsari a hanya kayan ya lalace. In kuma ya shigo nan, ka je ka zuba shi a store ɗinka, wuta zai iya tashi daga nesa daga shagon ka ya zo cinye wannan kaya.
Me za ka ce shi kuma?
So kaga wannan duka hatsarurruka ne wanda insha Allahu ba mu sa ran zai ƙara aukuwa da wani ɗan uwa, musulmi ko ba musulmi ba, duk wanda yake bibiyan wa'innan abubuwa, insha Allahu wa'innan abubuwa ba za su ƙara faruwa ba. Duk da cewa yanzu haka akwai wanda suke kiran mu a waya suna cewa menene wannan sabon project na Future Health, suna so su shiga. Na ce to ku dakata tukunna, Future Health sabon project ne, ko in ce dai ba sabon project ba ne, ya jima ana yi a ƙasar su China da sauransu. Ya ce ku dakata tukunna mu ɗan wannan jimamin da muke ciki, mu ga meye zai faru.
Amma duk da haka mutane suna ta shiga kuma.
Eh, mutane na ta shiga.
Kamar da ɗan ya faɗa, ba za a daina ba, saboda wanda suka tsaga suka ga jini, kaga daban suke da wanda kawai su sun tsaga sun ga farin fata ne.
Eh, gaskiya ne.
So akwai bambanci.
Akwai bambanci.
Sanda wanda suka samu wannan, suka samu abubuwa da dama, yau ko ka zo ka ci musu ne, wallahi ba za su daina ba, saboda sun shiga kuma sun samu abin da suka sama.
Eh, gaskiya.
Wanda kawai Allah ya sa ya kaddara musu ba su samu ba, to su ne za ka ga sun dan ja. Shi yasa zaka ga dole su sama, zaka ga sun yi tsit, ba abin da za su ce, su dai sun san me suka sama kuma sun san me suke yi da makamantansu.
Gaskiya ne. To da wanda ya samu da wanda bai samu ba, kowa ina mishi fatan alkhairi. Kuma insha Allahu ba wannan shine abubuwan alkhairin da za mu kawo mutane ba, akwai su nan gaba. Kaman mun kawo mutane yanda mun koya mutane a gidan nan, mun koya mutane yanda za su yi amfani da MetaMask, mun koya musu yadda za su gyara application na mining da suke amfani da su. So mun kawo mutane alkhairai sosai a cikin wannan gida. So kasuwan crypto ne gaba ɗaya ya samu na wannan kasuwa da ake ciki na bear market, da za ka iya sa $100 yau ɗin nan zuwa gobe jibi ka ga ya koma $10, $20. So shi yasa da wayannan project suka shigo, Aka ga alkhairin da yake cikin project ɗin, shi yasa aka sanar ma mutane su shiga domin su ma su samu abin da za su sama a cikin wannan project. So haka Allah ya so, ba mu da dabara, ba mu da wannan, tunda ba gaibu muka sani.
Kowane kasuwa akwai riba, akwai kuma rashin, akwai faɗuwa. Wannan shine magana na gaskiya.
So dama mun daɗe dama muna faɗa MTFE ana faɗuwa ana samun riba. Mun daɗe muna faɗa a duk abin da muka kawo a kan MTFE a wannan gida. So ina ma kowa fatan alkhairi. In dai wayannan abubuwa ba su dawo ba, so ina mana jaje, Allah ya maida mana alkhairi, Allah ya maida mana alkhairi a cikin waɗannan abubuwan da muka shiga.